Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta dai shiri ne da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa daga nan fa'ida ta kowa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Kundin Ƙaddara Ta wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. To idan masu sauraro za su iya tunawa, mun kwana ne a inda muka ji Muktar ya je gidan Yaya Hanasu ya kai mata mota sun gani, inda suka taya shi murna. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Shi da ita duka suna zaune cikin falon nata da ya sake gyara mata shi. Sanye suke da kayan bacci, sai dai sai bambanta gun zama da ayyukan yi. Shi yana zaune kan ƙaramar kujera ta zaman mutum ɗaya ɗauke da kwamfuta yana aiki, yayin da ita ke kwance saman doguwar kujera tana kallo a tashar MBC inda suke hasko fim ɗin Ashƙi. Kusan bata taɓa zama ta kalli fim ɗin complete ba sai yau. Ɗakin ya ɗauki shiru kasancewar kowa ya bada muhimmanci kan abin da yake yi. Wayar Muktar da ke saman jakar laptop ɗinsa ta ɗauki tsuwa. Ya dubi wayar sai ya ga baƙuwar lamba ce, kusan ya jima da daina ɗaukar ire-iren lambobin nan. To amma sun yi da wani kwastoma ɗinsa zai kira shi kan wasu kaya da zai siya a shagonsa, sai ya zaton shi ɗin ne, saboda haka ya ɗaga. "Assalamu alaikum," Muktar ɗin ya faɗa, kana ya yi jim kusan daƙiƙa 30 sannan ya sake cewa, "Wace Zainab? Daga ina?" Ya sake yin shiru na sakan 5 sannan ya ja tsaki ya kife wayar ya ci gaba da abin da yake yi. Ba a cika minti 5 ba wani kiran ya kuma shigowa, ya dubi wayar ba tare da ya yi niyyar ɗagawa ba. Lambar ɗazun ce dai, sai ya sake ɗauke kansa ya ci gaba da abin da yake yi ɗin ransa na ƙuna. Kiran da ake maimaitawa akai-akai shi ya damu Sumayya har ya ja hankalinta. Tana daga kwance ta dube shi. "Dan Allah ya Muktar ka ɗaga, wallahi ta dame ni," ta faɗa a shagwaɓe. Bai dube ta ba ya ce, "Ba zan ɗaga ba, bar ta kawai." Sai ta maida kallonta ɗin, ba ta son ko gu ɗaya ya wuce ta. Bai haƙura ba mai kiran ya ci gaba da nacin kiran har sai da Sumayyan ta sake tankawa ya ba ta amsa irin ta ɗazu. Sai ta tashi zaune tana gyara wuyan rigar baccinta da ya saɓule tare da faɗin, "Shikenan, bari ni na ɗaga maka ko a bar kunnuwanmu su huta. Ke ma ba za ki ɗaga ba," ya faɗa bayan ya ɗago idonsa wannan karon ya dube ta. Dariya ta saka tana tunanin wasa yake mata. Daidai lokacin da kiran ya sake shigowa, ta sanya hannu da sauri ta ɗauka wayar, ta ɗaga ta kara a kunnenta. Tana masa gwalan ta ci nasara. Ta ɗaga ba tare da an ce ba kamar yadda ya yi niyyar ya yi da farko. A hankali ta cire wayar daga kunnenta, ƙirjinta na bugawa jin muryar mace ce tana gaya mata Muktar take nema. Miƙa masa wayar ta yi jiki a sanyaye. Hannu ya sanya ya amsa, sai ya latsa wayar ya kashe ta baki ɗaya ya ajiye ta gefensa ya ci gaba da aikinsa, wanda yana duba yanayin ginin gidansa wanda a yanzu ake daf da kammala shi. "Sai da na gaya miki kada ki ɗaga," ya faɗi idonsa na kan kwamfuta ɗin. Cikin wata iriyar mutuwar jiki da kasala ta lallaɓa ta koma kan kujerar da ta tashi ta ci gaba da kallonta, sai dai sam ta daina fuskantar komai. Wani abu mai kama da zazzafan kishi ne ya shiga taso mata. Ta dinga ambaton sunan Allah har zuwa sanda suka ƙare fim ɗin ta koma ɗakin gadonta. Sam bacci ya ƙi zuwa mata, face nazari da take ta yi ita kaɗai har Muktar ɗin ya gama abin da zai yi ya cin mata. Yana shiga ya same ta ya ce mata, "Me ke faruwa ne Sumayya?" "Babu komai," ta furta can ƙasan maƙoshinta. "Ban san ta ba ni ma Sumayya, abin da kawai na sani kwastoma ɗina ce ta zo shagona siyayya ita da 'yan uwanta, ta buƙaci namba ɗita saboda ko da za su tashi zuwa wani lokaci. Tun daga ranar take matsanta min da kira. Ba yau ta fara ba, na gargaɗe ta na kuma ja mata kunne amma bata ji ba. Wannan shine abin da na sani." Shiru Sumayyan ta yi, ta bi nazarin maganarsa sosai, wani kishinsa ke taso mata. "Allah ya kyauta," ta iya cewa kawai. Sai ya juya da ita ta fuskance shi. "Haka ma za ki faɗa ko? Wato ma baki kishi na Sumayya," ya faɗa yana ta maida kiransa ya zame mata tamkar ibada. Idan ma bai ɗaga ba, za ta yi ta jelan turo masa saƙonni iri-iri waɗanda dukkaninsu a akwatin share saƙonni yake zubo masa. Sau tari wani abin dariya yake ba Sumayya, tana mamakin yadda mata suka sauke farashinsu ya faɗi ƙasa warwas, tana jin inda ita ɗin ce sam ba za ta iya haka ba. Ko babu komai akwai kunya irin ta ɗiya mace.
Duk da ta sani cewa ko da matar ma'aiki ta farko Nana Khadijatu Kubra ta nemi ma'aiki da ya aure ta, amma ba ta irin wannan sigar ba ce. Ta siga ce mai tsafta, mai ban sha'awa, mai cike da hankali, nutsuwa da kuma karamci. Sa'an nan ta nemi a aure ta a inda take da yaƙinin samun ƙauna da kulawa, inda ko babu ƙauna akwai tausayi, girmamawa da kuma mutunci. Sau da dama idan saƙonni da kiran Zainab ya ishi Muktar, yakan zauna ya yi ta sababi, sai ta sa baki da haƙurƙurtar da shi, wani lokacin kuma ta zolaye shi, shi kuma ya bi ta da harara ko ya rankwashi kanta. A haka lamarin ya ci gaba da wanzuwa har tsawon watanni 3 cur, babu sassauci, haka nan babu sauyi. To a nan ne za mu tsaya masu sauraro ta cikin shirin Duniyar Marubuta, inda muke tsaka da karanta muku littafin Kundin Ƙaddarata wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. Sai a tara a wani lokacin idan Allah ya kai mu. A madadin Lami Sumayya Murtala, fa'ida ta kowa, sai ni Aishatu Badamasi Ahmad da na karanta shirin ya zo gare ku. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa idan zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. Mun gode.